Wata masaniyar zamantakewa, Malama Aisha Awaisu, ta bayyana cewa rashin tarbiyya da ake samu a yara a halin yanzu ya biyo bayan yadda wasu daga cikin iyaye maza ke sakarwa matan ɗawainiyar 'ya'yansu. Malama Aisha Awaisu ta bayyana haka ne a tattaunawarsu da wakiliyarmu Abasiya Musa Adam.
Da gaske dai a wannan zamanin mata da maza da yawa sun ba haƙoƙinsu a hannun mata, musamman idan muka ce tarbiyya. Shi tarbiyya a addinance a hannun me? A hannun uba take. Domin me? Ai har ita uwar ma da ka auro, cewa aka duk abin da ya shafi iliminta, gyaranta, saninta, ya zidanta, duk abin da ya kamata a gyara mata wanda iyayenta ne ya kamata su gyara mata, to an ɗauko an baka amanarta. To kaga wadda take a ƙarƙashin ka, kaga ashe har abin da za ta haifa ma a ƙarƙashin ka yake. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Ƙur'ani, yana cewa maza: "Ku anfusakum ya ayyuhal ladzina amanu wa anfusakum wa ahlikum nara." Yace ku kiyaye kanku da kuma iyalinku, ahalinku gaba ɗaya, wato da matarka da 'ya'yanka su ne ahalinka. Ka kiyaye su daga shiga wuta. To me shiga wuta? Duk abin da zai kai ka ka shiga wuta shine abin da yake saɓa wa dokokin addini. Baka koya wa ɗanka addini ba, baka kai shi makaranta ba, baka ba shi abinci mai tsafta ba, baka nemo mai halali ba, ka bar shi ya je duk abin da ya kamata ya yi. Kuma mu iyaye mata muna da rauni game da tarbiyya, domin me? Akwai wani abu na tausayi da so da muke ɗorawa a cikin zukata. Za ki ga mace ba wai tarbiyyar ɗan ba, dama tun da ya haife shi bai mai ma ragon suna ba. Wanda bai ragon suna ba, babu kayan barka, babu kayan da zai sa, abin da za a ci da shi mai jegon ta ci ta yi ba ruwansa, ita ta sanya za ta yi ta yi. A haka a haka a haka ya girma, ya fita ya je ya kwaɗayi, daga ƙarshe ya fita ya je ya ƙwace, daga ƙarshe ya fita ya je duk wani haramun zai iya yi. Kai mata da yawa su suke biyan haya, mata da yawa su suke kai 'ya'ya makaranta, mata da yawa su ne suke ɗaukar nauyin aure na 'yarsu mace ko ɗa namiji. Shi yasa za ki ga auratayya ta zama lalacewa da 'ya'ya mata suke yi, saboda me? Tana sakin su ne, wahalar tewa 'ya'yan yawa ko kuma tewa iyayen yawa. Duk inda yarinya ta lalubo saurayi wanda zai bata abu, zai ɗau nauyinta da uwarta, alhamdulillah, za ki gani wannan shi za ta ɗaure wa gindi. Duk wata lalacewa za a samu lalacewa ta tarbiyya ta ƙarƙashin sakacin da uba yake yi wajen rashin biyan haƙƙin Allah da ya ɗauka alƙawari a wajen aure.